Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri, shiri na Kasuwar Ramadan. Shirin Kasuwar Ramadan a yau zai tattauna ko kuma zai zo da bayani akan abin da ya shafi wannan ababen da kuke gani kusan wanda yake dalilin kayan ruwa da ake sha ana amfani da su a lokacin buɗe baki da lokuta dai kala daban-daban. Da farko muna tare da wanda yake mamallakin wannan wuri, wanda sai mu ce malam salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, muna lafiya.
Da farko za mu so ka yi wa masu kallon mu bayanin matsayinka a wannan wuri da muka isko.
Eh, to da farko dai ina miƙa gaisuwa ta ga dukkan jama'a. Ta wannan sana'a da muke ta hanyar kasuwa wannan ta kayayyaki da muke kasuwa na jiji da sauransu, lemun tsami, citta, manti da sauransu, duka ga sunan abubuwa waɗanda ke da kamar a ce farkon azumi idan ya fara an yi samun tsanani, ba a samun su da yawa wanda yanda ya kamata su wadatu mutane.
Ta hanyar ɗaga murya.
Shi yasa to yanda aka ce farkon azumin nan, to dole kaya sai sun ɗan ɗauki, sai sun ɗan ɗaga, saboda mutane suna amfani da su da yawa.
Gaskiya ne.
Eh, ko ba gaskiya ba. Suna amfani da su da yawa, shi yasa ba su wadatar mutane. Farkon azumi aka ce an fara, kowa yi kowa yi yake yi, da masu saisuwa da masu saye su sha. To shi yasa kayan ba su isan mutane yanda ya kamata.
A wannan lokacin da muke ciki, ko za ku iya yi mana bayanin yadda kasuwar take tafiya a wannan lokacin?
A kasuwa alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Yaya? Bismillah.
Kasuwa mun gode ma Allah, gwargwadon hali ana kasuwanci. Ka san yanayin zafi in ya fara, to kasuwa waɗannan kayayyaki sannan kasuwa ga tashi. Eh, amma yanayin sanyi wannan kama kuma daɗa sai dai kaɗan kaɗan, ba mutum da ke shan kayan sanyi ba ana sanyi. Amma in zafi ya fara ake amfani da su fiye da ma misali, ko ba gaskiya ba.
To kamar malam, ya za ka misalta mana da amfanin da ke sa mutane su zo musamman ma domin sayan wannan abu? Wane irin dalilai ne ke kawo mutane ga sayan ire-iren wannan ababen ma musamman?
Eh, to ka san shi idan an ka ce yau an ɗauki azumi ko, to kowa yana son ya samu jin nan na lemu, saboda sauran jijin nan da ake na abin nan ba mutum duka yake son shi ba. Su waɗannan kayan duk wanda ya san muhimmancin su ya fi yarda da su bisa kai wannan jiji da ake na abin da ake kawo na wasu oriba na wasu mai duka da aka kawo wa. So shi wannan lemon tsami da citta kan bisau gashi nan da tsamiya duka mutane sun fi amfani da su sosai. Ko ba gaskiya ba.
To ana iya cewa kamar akwai wani dalili wanda ya sa mutanen suka mai da hankali ga su wa'innan saɓanin wa'incan. A iya cewa kamar tsadar wa'incan ne suka ja haka, ko kuma su ma wannan suna da tsadar tasu?
A ba zancen tsada ba ne wannan. Su waɗannan ka san waɗa abu na wanda ka sani kai da kanka na za ka yin shi, ka san yadda za ka yin shi. Ko ba gaskiya ba, zancen tsada ba ne. Insha Allah.
Kaman ina so in ƙara samun cikakkiyar fahimta cikin kai da kanka ne za ka yin shi, kamar me kuke so ku bayyana a nan?
Kamar wannan lemu da tsamiyan nan, kana iya kai da kanka sai ka sai abin ka kai ma kanka. In ka ga dama ka sa sikari shi dai zalla ka sha, in ka ga dama wannan jiji da ka gane sun duka kana iya ka sa kaɗan kaɗan gwargwadon hali. Amma su waɗancan ka san ana yin su na kai dai baka san yanda ake so, ana dai kawo maka su ka sha, ko da me ake da me da me ake sawa duka baka iya gane.
Sai a ce kamar in an ce kafin kamar a ce Ramadan ya shigo da lokacin da ya shigo, duka dai wasu lokuta ne da yasa ake amfani da su. Sai a ce kamar lokacin Ramadan ana amfani da su ne saboda dalilin azumi da mutane suka kai. To kafin Ramadan ko kuma bayan Ramadan, shin kuna samun kasuwanninsu kuma me mutane ke yi da su wanda yasa suke zuwa neman?
Sosai. Eh, ana samun gwargwadon hali. Saboda yau da an ka ce ma zahi ya shigo ko an ce ma ana an ka buɗe an ka kama karatu. To lokacin duka gaskiya kasuwa tana tashi. Amma in aka ce ma yanayin sanyi na, to su kuma kasuwa su sai a hankali.
Shin mutane suna amfani da su ne su zo su sayi su amfana da su a gida, ko a'a suna wata harkar kasuwanci ko kuma wasu sabgogi ne ke sa a sai su?
Eh, da dama suna kasuwanci da su ne, ko ba gaskiya fi sabilillahi da dama suna kasuwanci da su.
Kamar wa'inne irin kasuwanci misali?
Kamar suna saye na da su ne su tai su saisuwa wani lemon harin nan da wani lemon ruwa nan duka dai ana amfani da su ta hanyar wannan ayyuka.
Lemon ruwa kenan.
Gaskiya.
Iya yanda za ka yi mana misali kamar ta hanyar masu shirya bukukuwa ko kuma sabga, shin su ma suna zuwa wurin ku su sai ko sun yi amfani da lemuna na zamani ne?
Eh to a da gaskiya fi sabilillahi a da idan an ka ce ma za a buki na aure ko na suna, kamar yau jedi ko zuwa jumma duka Waɗannan kayayyakin wani lokaci sai ka iske ana neman su ma babu. Ana neman su ma saboda mutane suna amfani da su wurin. Amma me yanzu da an ka fara jijin nan mutane ka san saboda sauran mutane ba aiki suke so sun yi da son da su ɗan sauƙin nan su sayi jijin nan su rarraba mutane. Shi yasa yanzu kasuwar su gaskiya masu bukukuwan aure sun rage aiki sosai guda guda.
To koya kuke kuma kuna siyowa kuma har kuna samun wadataccen, yaya za a misalta wadatar kasuwancin naku a wannan lokacin da ya zamto cewa waɗannan lemukan na zamani sun zo sun kusan ratsa cikin kasuwar taku?
To alhamdulillah, ka san shi kowa rabon shi yake samu. Kowa gaskiya ba.
Haka ne.
Eh, ni rabo dai rabo na duk kowa bai huce na rabo. Duk da haka na gani inda aka ce ma mutane da dama sun yi son wannan, wani kuka ba shi wani jijin bai son shi. Ko ba gaskiya ba. In dai ka ba shi jijin nan dai ya kumace to sai waɗanga lemun da tsamiya shi nika abin shi sha. Ko ba gaskiya ba. Insha Allah.
Sai a ce kusan kowane abu da za a cewa gashi ana kasuwancin shi ko ana saida shi, to an san daga ina ne yake fitowa kuma ya ne ake ana samu. Shin wa'inga abubuwan da kuke sassaidawa kuma har ake amfana da su a cikin lokutan azumi da wajen azumi, shin daga ina ne suke fitowa, ya ne ake ana samun su har su zo hannayen ku?
Eh to gaskiya fisbillah kaga dai lemun tsami ko? Eh, sai in ci ma yanzu lemun tsami misali nan dai ba mu da wadataccen lemuwar haka. Eh, yanzu wanga lokaci ba mu da lemu daga ana kawo da shi daga Ghana, ana kawo shi da Najeriya. Eh, amma tsamiya ita ma daga Najeriya ake kawo ta. Wannan disaf shi namu na nan Nijar.
Menene disaf kenan?
Disaf ga can wannan.
Wancan kaman soɓo kenan.
Insha Allah.
Eh.
Insha Allah.
Kaman soɓo kenan za a cewa ko?
Eh, soɓo insha Allah.
Eh, to.
Eh, shi saboda namu nan shi ko ya fi dan can da nan ba mu da shi sai Burkina. Burkina da Najeriya. Me da aka samu namu nan ana aiki da shi gaskiya fi sabilillahi na Burkina. Yanzu 'yan Burkina suke tahowa da nan ma su sai su sai da shi Burkina. Kaga shi yasa ma da bisam namu nan farkon shi da bai tsada. Me 'yan Burkina an ka ce ma lokaci yayi ya fara fitowa sai suna ta sayen shi suna tafiya da shi can ƙasashen su. Shi yasa nan waɗannan kayan namu.
Akwai wani abin da yake bani mamaki a duk lokacin da na zauna ina tattaunawa da wani wanda yake harkar kasuwanci irin haka. In zai misalta wani abu da na wata ƙasa da na ƙasar Nijar sai ya nuna kamar na nan ya fi. To ko menene yasa ake jin waɗannan kalmomin daga bakunan ku da yawa?
Eh, haka abin yake saboda ba guda ba ne. Yanzu wannan lemu da ka gani shi ko idan an ka ce ma namu na lemu na nan Nijar ba ka ganin shi.
Shi wannan kenan.
Wannan lemu za ka gane shi manya ne za ka gane kuma mai kyau sosai kuma buɗe shi da wancan ba guru guda ba.
To ko menene yasa haka, daga ƙasa ne ko kuma daga yanayin kiwo ko kuma a ce shibka?
A, daga ƙasa ne mana. Daga ƙasa ne, fi sabilillahi, daga ƙasa ne. Daga ƙasa ne saboda kowannen da su da ka gani shi na can sai ka gani shi yayi jajaja, amma namu nan baƙi ƙirin yake yi. Sai shi daga ƙasa ne. Ko ba gaskiya.
Wani abin mamaki, kun ce kamar ana kawo lemu daga ƙasa har Ghana. Idan muka yi la'akari da cewa Ghana, tsakanin ƙasar Nijar da Ghana ya kai kamar ƙasa uku da ake tsallaka.
Sosai.
Shin a bisa hanya kafin a kawo ire-iren waɗannan abubuwan ba su fuskantar matsala?
Ai suna samu, akwai lokacin da suke samu yan ka samu matsalar mota. Wani lokaci za su sati guda ga hanya. Su zo ba kaga dole a samu kayan ɗanyu an ka ɗauko su sun kai sati, dole sai an samu akasi gare su.
Su lalace kenan.
Insha Allah. Wani lokaci aka samu direbobi masu gaggawa kuma ba su samu matsalar hanya ba, kuma sai ka iske sun to lahiya lau babu wani abin.
Amma wanne aka fi yawan samu tsakanin a kawo abin lahiya lau da kuma a ce ya lalace a hanya, wanne ne ya fi yawa?
Kamar mai lalacewa.
Eh, shin mai lalacewa shine ya fi yawa ko kuma a'a wanda ake kawowa lahiya lahiya lau kuma a ci gaba da kasuwancin shi?
Yana daga dai harkar hanyar mota da kowane. Eh, ko ba gaskiya ba. Ka san kamar misali yanzu idan aka ce an ɗauko kaya an ka kawo su.
Ɗan ɗaga murya.
An ka ɗauko kaya aka kawo su aka ce ma sun samu matsala. To gaskiya wannan lokaci duk wanda aka kama kan nan bai jin daɗin su. Eh, sai dai idan kuma yana da rabo aka kuma kawo wasu ka tau lahiya lau suka aiki kuma ya tashi cikin wannan ya yi kamar bai samu wancan. Sai dai fa a ce ma an kawo kaya misali ko sun samu matsala ya koma yana da rabo kuma ya ɗauko wasu ba ya zanna sun karge shigowa, ka san kayan gwarewar suke. Idan suka samu shigowa da gaggawa sai ka iske kuma ya samu amfani fiye da wancan abu da ya yi duka kuma sai ka iske ya bace.
To a wannan lokacin da muke ciki, shin yaya ne farashin na su wa'innan kayan da kuke saidawa yake tafiya?
Eh to farashin yana da kayan yanzu mu nan dai a ce ma ƙasa sai in ce ma misali kamar 'yan kasuwa masu zuwa su ɗauko kaya daga waje ko idan an ka ce ma watan azumi ya kama, fisbillah suna tsaurarawa. Mu Gaskiya ko mu da ne ga sai da kaya nan fi sai da wasan kaya suna tsada. In an ce watan azumi ya kama mai mu mun su ma in son mu samu na kayan su yi sassakaci, sannan kowa ya samu wani gari. Amma idan sun kai tsada ƙwarai, suka iske waɗanda zuwa su ɗauko kaya da daji, su dai na ake ma bida.
Wani abin mamaki, idan muka kalli ƙasar Nijar a matsayinta na ƙasa ta musulmai, wanda mafi yawancin ƙasashen duniya lokacin da aka ce azumi ya zo, a lokacin suke ta bi su bi hanyoyi daban-daban don ganin an sabkar da farashin kayan abinci, kayan mu'amala, wasu kayayyaki saboda musulmai su amfana da shi. Me yasa a nan ƙasa ake samun yawanci lokacin da aka ce an samu wannan matsala ake kayan suna ɗaga kuɗi?
To wannan sai in ce malami, sai in ce wannan daga manyan 'yan kasuwa ne, ko ba gaskiya ba? Idan aka ce ma mayya suka tashi suka ga abu ya kunno, suka danne wannan abu, suka yi sai ka iske sun yi magani ya komai ya daidai. Amma mayya sun gani sun ƙyale, ka gani dole a ce ma an samu wannan abu cikin harkar kasuwanci.
Idan har muka lura cewa kamar manya suna da wani abin cewa a cikin al'amarin, kenan ba mamaki kuna da wani kuka da kuke tunanin ya kamata ku miƙa a su manyan don a samu wani sauƙi.
Insha Allah, sai da aniya.
Kamar me misali?
Saboda su manya ya kamata in sun ce manyan 'yan kasuwa ne, to komi har gani na harkar kasuwanci in ya lalace su ne, an kuma ya gyara su ne, saboda su ne manya.
Ta wace hanya kuke ganin suna iya baku gudunmawa har ya zamto cewa kuma kun sassauta ma talakawa da suke sayan duk waɗannan ababen nan?
Eh to, kamar misali in aka ce idan a ce watan azumi ya kama, ya kamata a ce to watan azumi ne watan mai albarka wanda ke kowa ga neman albarka cikin shi ko. To shi kenan sai a ce to kaya a duka abin ga rahusan kaya sai a sauke shi. Eh, duk wani, amma sai ga yanzu nan Nijar misali, da an ce ma watan azumi ya kama, duk sauran mutane duk abin da ba su samu ba shine duk abin da suka shekara ba su samu ga watan nan suka dama su same shi. Sannan kuma masu kaya na gona na harkar jirna haka, su kuma yanzu sai ka iske tun watan azumi ya kasanto sai su riƙe kayan su bar sai da sai watan azumi ya kama.
To.
Eh, ko gaskiya tun da yanzu ka gani akwai waɗanda wani kuka ta jirna a ce ma lemu tsami haka komi, ka ce ɗebo sai ci gashi wa ka sai ce a sai watan azumi ya kai. Saboda sannan zai damu ne ya sai da ya linkin linki. Ka gani ko wannan kuma musulunci ce haka ko gaskiya.
Idan muka yi la'akari da yawan dukkan abubuwan da kuka zauna kuna siyarwa, kama daga lemun tsamin, tsamiya, soɓo, citta da makamantansu, malt da sauran abubuwa ma irin waɗannan. Shin kuna ganin ta wace hanya ce ake iya a bi ko kuma gwamnati ko 'yan kasuwa manyan suke iya bi domin su sama muku sauƙi ta yadda za ku iya sayar da ababen cikin sauƙi?
Eh to, lalle idan an ka yi nazari ko sai ya kasance su manyan sun ga kamar a ce ma masu kawo masu kayan su yi tattauna da su, su ya kasance ya kamata duk abin da annan a samu sakaci gare shi har watan azumi ya wuce. Da suka shirya da manyan waɗannan masu kawo abubuwan, kaga ana ya samu sakaci ga hakan. Eh, insha Allah.
To malam, sai mu ce mun gode da wannan gudunmawa da ka ba mu na ba mu amsoshin dukkan tambayoyin da muke a cikin wannan shiri.